A ranakun Litinin 22 zuwa Alhamis 26 ga watan Satumbar 2025 ne Hukumar Hana Fasaƙwauri ta ƙasa, wato Kwastam, ta shirya gagarumin taro wanda ya yi nazari ta fuskar sadarwa, yaɗa labarai da kuma hulɗa da jama'a a aikace da kuma a karance. Taron da ya gudana a Jami'ar Bayero a Kano ya kuma sami halartar shugaban jami'ar, wato Vice Chancellor Farfesa Haruna Musa, tare da tarin masana, musamman a tsangayar koyar da ilimin aikin jarida da hulɗa da jama'a ta jami'ar, da shugaban hukumar hulɗa da jama'a ta ƙasa Dr. Ike Nila, da ɗaukacin jami'an hulɗa da jama'a na hukumar kwastam na jihohi a ƙarƙashin jagorancin babban jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta kwastam, Abdullahi Maiwada, PhD. An kuma gayyato wasu daga cikin ɗaliban jami'ar daga tsangayar koyar da aikin jarida da hulɗa da jama'a domin su ma su fa'idantu da abin da suke koyo a aikace. Kafar yaɗa labarai ta AID Multimedia ta zanta da wasu daga cikin shehunan malamai da suka halarci taron.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Dr. Saminu Umar Rijiyar Zaki, kuma ina koyarwa a sashen kula da al'amuran da suka shafi wato kafafen yaɗa labarai da ke nan Jami'ar Bayero ta Kano.
To, ya kake ganin wannan ƙwarya-ƙwaryar, za mu iya cewa harin ilimi kenan da Hausa, da hukumar kwastam ta Najeriya ta yi da haɗin gwiwa wannan jami'a a wannan lokaci? Ana maganar ma shine irinsa na farko. Ya kake gani, me zaka ce akan wannan abu?
To, na farko dai wannan wato taro na ƙara wa juna sani da ita hukumar shige da fice da kuma hana fasa ƙwauri ta ƙasa, wato Nigerian Customs Services, ta shirya da haɗin gwiwar wannan jami'a tamu ta Bayero da ke Kano. Wato wani abu ne da za a ce abin yabawa, kuma abu ne da aka yi shi a lokacin da ya kamata a yi shi. Idan ka duba yanzu Allah ya kawo wani lokaci wanda yake labari yana saurin yaɗuwa, kuma akwai kafafen yaɗa labarai waɗanda suke sanannu na al'ada, akwai kuma irin waɗannan shafuka na sada zumunta, kuma ana cikin wani lokaci wanda jama'a 'yan ƙasa suna da sha'awa akan me yake faruwa a ƙasarsu. Kuma idan ka duba za ga ita hukumar kwastam wata hukuma ce wadda take kusan ta shafi rayuwar duk wani mutum da yake cikin ƙasa, domin abin da ya shafi harkar shigo da kayayyaki, kaga akwai kayan abinci, akwai kayayyakin gini, akwai magunguna. To duk abin da ya shigo wato mai nagarta ko saɓanin haka yana da halaƙa da 'yan ƙasa. Kuma za ka ga wani lokaci ne wanda yake akwai abin da ya shafi harkar ɗaukan aiki da shauransu. To akwai labarai na ƙarya sun yi yawa, sai ka ga an ce ai hukumar shige da fice da kwastam tana ɗaukan ma'aikata. In ka bibiya kuma sai ka ga wato magana ce kawai daga 'yan damfara, 'yan 419. To wannan taro na ƙarawa juna sani, kamar yadda muka fahimta, wani al'amari ne wanda aka bujiro da shi domin wato kyautata halaƙa tsakanin ita hukumar kwastam da kuma 'yan ƙasa, da kuma yadda za a riƙa sabunta labarai, 'yan ƙasa su san ta ina ma za su riƙa samun sahihan labarai inda ya shafi harkar da ta shafi kwastam, kuma ta yaya ya kamata su riƙa ƙoƙarin neman ƙarin bayani da ya za su yi su kauce wa wato labarai na ƙarya, fake news kenan, ya za su yi kuma su sun yi harka da ita hukumar. To wannan ina ganin abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda kuma ya kamata a yaba.
A lokacin wannan taro an gayyato ku musamman ku masana da kuke koyar da ɗalibai da ma sauran al'umma baki ɗaya, kuma kun taho har tare da ɗalibanku waɗanda su ma aka yi abin da su, don wasu sun yi tambayoyi ma da suke masu mahimmanci wanda ya ɗauka hankali a lokacin wannan taro. Me za ka ce akan wannan?
To ai kaga ɗaya daga cikin muhimmancin dama shine wato mu tunda muna tare da su ɗalibai yau da kullum, muna koya musu abubuwa wanda muke nazari a kai. To kaga irin wannan dama kuma wani guri ne wanda ya haɗar da malamai ɗin da suke koyar da abubuwa a aji, da kuma wanda su kuma suna fili suna aikatar da aikin, wato harkar hulɗa da jama'a a aikace. To kaga wannan yana Zai ba da dama wajen su ɗaliban su daɗa buɗe tunaninsu, ba wai kawai abin da ake koya musu a aji ba. Kuma kamar yadda ka faɗa, kaga daga cikin tambayoyin da suka fi kowanne muhimmanci da aka yi a cikin ɗakin taron, kaga ya fito daga ɗalibai ne. In kai kwatanta da kamar ita wannan yarinya Zara, da wanda tambayoyin da ta yi da bayanan da ta yi sun ja hankalin ba wai kawai masu ba da makala ba, har su kansu manya-manyan jami'an hukuma. Kaga abu ne wanda ya ba da sha'awa kuma wanda ya kamata a yaba, kuma wannan yana nuna cewar su kansu ɗaliban abubuwan da muke koya musu suna ɗauka kuma suna ganewa.
Ok, a ƙarshe an ba da wata dama da za mu iya cewa dama ce da idan wannan ɗaliba ta ku ta riƙe ta da kyau, ba mamaki ita ma ta wayi gari ta zama jami'ar kwastam. Abin da a baya take nuna cewa ta ƙi abin, tana ganin su barayi, amma yanzu wannan taro ya canza mata tunani da sauransu, aka ba ta dama. Wani huɓɓasa za ku yi don ganin wannan dama ba ta suɓuce ba, don ganin an yi amfani da ita?
Ai wannan in ce kusa in ce kayi sara a kan gaba. Na farko kaga ai alkawari ne da suka yi a cikin mutane, kuma daga tashi daga taron akwai shi wato babban shugabanmu da yake Faculty of Communication, Dean kenan, Professor Umar Faruk Jibril, ya yi godiya kuma har ma ya tabbatar da cewar za a kai wata ziyara ta ƙulla danƙon zumunta tsakanin ita wannan hukuma da kuma Jami'ar Bayero. To ina tabbatar maka cewar ba ma wai a riƙe wannan damar ba wadda ta riƙu gangam, za mu ci gaba da neman wata ma fiye da wannan domin shauran ɗalibai su ma su ci albarkacin wannan.
Sunana Professor Umar Faruk Jibril, ni ne shugaban tsangayar sadarwa wanda ake koya a harkar jarida da abubuwan da suka shafi media generally.
Na'am. To muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu za mu tattauna da kai. Wannan fagen ku ne, kuma wannan shine irinsa na farko da wannan hukuma ta yi haɗin gwiwa da wannan jami'a aka yi wannan taro, da duk wanda ya halarci wannan taron zai iya ganin tasirinsa. Ban san ba ko me za ka ce akan haka.
To ni abin da zan iya cewa shine an dace. Dacewa da mu masu koyar da ɗalibai da yin bincike akan abin da ya shafi harkar sadarwa da hulɗa da jama'a, da su kuma da suke da wani ɓangare na musamman na mutane da suke hulɗar sadarwa da jama'a. Wannan shine dacewar da aka yi. Za mu zauna, za mu tattauna abubuwa da suka shafi abin da ya shafi hulɗa da jama'a da sadarwa, yanda muke koya ta da kuma yanda ake yin ta a gari. A nan za mu gano ina ne zai tashi ina.
Na'am. Wato kana nufin wannan kusan zama ne na cuɗe ni in cuɗe ka. Sun gayyato ku, kun zuba ilimi, kun zuba fasaha, kuma akwai abin da za ku ɗauka na aikace domin amfanin ɗalibanku.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Haka ake. Haka ake. Haka jami'a take.
Akwai ɗaliban da kuka kawo har a yanayin tambayoyinsu sun gwada bajinta. Wannan yana nuna irin yanayin daman ƙwazo da kuke zubawa a ƙwaƙwalen ɗalibanku kenan. Sannan akwai damarmaki da muke ganin kamar ta fara buɗewa. Ta ya za ku yi ku tabbatar an yi utilizing ɗin waɗannan damarmakin?
Well, kamar yadda ka gani, ɗalibai sun nuna fahimtarsu da rayuwa da harkar aiki da kuma yadda ake yin aikin. Sannan kuma ba za su iya wannan tambayoyin ba, ba don an musu horo na ganin ƙwaƙwaf akan abin da suke koyarwa ba.
Na'am.
Wannan shine dalilin da ya sa ka ji wannan tambayoyin da aka yi da kuma abubuwan da suka biyo baya.
Na'am.
Amma muhimmin abu shine wannan ya ba da dama da mu da su masu aikin kwastam mu fahimci harkar sadarwa a matsayin wata muhimmiyar harka a duk wani tsari na rayuwa na mutane, musamman tsarin aiki irin na kwastam. Dalili saboda ita sadarwa ba wai kawai ka ce in ce ba ne, a'a. Duk abin da hankali zai gani, ido zai gani, hankali ya fassara shi, imani ya yarda da shi, to sadarwa ne.
Na'am.
Saboda haka wannan abun da ake ba wai kawai zancen a rubuta ko a karanta ba ne, a'a, magana ce ta cewa menene tunaninka akan abu kaza ma? Ko ba gane ba?
Na'am.
Misali, menene tunanin mutanen gari akan harkar hukumar kwastam?
Akan hukumar custom.
Duk wanda ka kira zai gaya ma daban daban kamar yadda ka ji a nan gurin. Kowa zai gaya maka, ai ni ina ganin kaza ne. To in ba zama aka yi aka tattauna ba, da wuya a samo gaskiyar abu. Wannan tattaunawa za ta buɗe Wa mutane su fahimci menene ma aka sa gaba. Su kuma su fahimci cewa ga yanda mutane suke kallon su, su kuma ga yanda suke son a kalle su. Ko ba gane in babu irin wannan zaman zai wuya a gane. Yes.
Zara Muhammad ɗaliba ce da ta yi tambayoyin da suka ja hankulan mahalarta taron a ranar farko da aka buɗe taron.
Sunana Zara Ibrahim Juma.
Ok, kina level nawa?
Level 2.
Kina karanta mass comm. So kin wasu tambayoyi da suka ɗauka hankali a wurin wannan taro. So me ya kai ki yin haka, sannan kuma ya kika ji response ɗin da aka samu a tambayoyin da kika yi?
Abin da ya sa ne wannan tambayoyin, saboda kullum aka tashi za a yi kamanci da 'yan custom, ana ce musu barayin gwamnati, barayi, barayi, barayi. Da na zo sai na ga kuma abin da ba haka ba. Na ga akwai wasu fields ɗin da ba a iya.
So wannan chance ɗin da aka baki za ki karɓa?
Eh.
Opportunity da aka baki za ki?
Insha Allah zan yi.
To me fatan ki?
Fata na shine mutane da suke kallon customs su daina kallo, su ga akwai wasu bangarori da yawa da ba iya bakin border suke tsaya ba.
Babban jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta kwastam, Abdullahi Maiwada, PhD.
So abin da muka yi shine kowace shekara jami'an hulɗa da jama'a mu muna tattara su a wuri ɗaya, mu ba su horo na musamman kan abubuwan da ya shafi al'amuran hulɗa da jama'a. So shekara baya mun yi wannan abun a Abuja, a Gwagwalada, a makarantar mu. Wannan shekara sai muka ce bari mu dawo arewa, mu zo Kano. Idan muka zo Kano, Kano san wannan gari ne da aka san shi da kasuwanci. Gari ne duk wani aiki da ka sani da ake yi na custom da kwai shi a Kano. In kai magana bonded terminals, da kwai su a Kano. A iyaka ta tudu, wato kan border, land border, da kwai a Kano. In kai magana excise factories, kamfanika da ake karɓa haraji na excise, da kwai su a Kano. Abubuwa da yawa, duk wani a free trade zones da ake magana, da kwai su a Kano. So duk wani airport, that is iyaka ta sama, shi ma jirgin sama ke, shi ma da kwai shi a Kano. So duk wani abu da ya shafi harkar aikin custom za ka same shi a Kano. Sai muka ce to bari mu kawo Kano. Da muka tashi kawowa Kano, sai muka ce bari mu kawo shi cikin jami'a. Dalilin shi ne muna son mu ga yadda za a samu abin da zai kawo mahaɗa ko haɗaka tsakanin wa'inda suke koyarwa a jami'a da wanda kuma suke abin da ake kira turance practitioners, wanda su aiki suke a fili, su suke aiwatar da wannan. So mun samu haɗin gwiwa na Jami'ar Bayero ta Kano da shi kuma babban shugaban hukumar custom. Kuma gaskiya a wannan taron mun fara shi muna son zamanto dalili ne da zai sa a samu abin da ake kira bridging tsakanin gown da town, wato tsakanin jami'a da kuma wanda suke aiki a wajen jami'a. So na farko za mu inganta sanayyar su akan ayyukan da shafi ita aikin ita shi hulɗa da jama'a. Na biyu, mun da kwai session da za mu yi da gown and town session, wato kan malaman jami'a za su zauna da mu kuma da muke aiki mu zauna, sai mu sanya za a yi mu fahimci abubuwan da custom take aiwatarwa. So shine abubuwan da muke.